Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tawa soyayyar kashi na 37. Gefe ya koma tare da ɗauko wayarsa ya shiga danne-danne. Tsawon lokaci suna zaune haka ba mai cewa kowa komai. Sai ita da take faman kallon shi cike da takaicin ganin yanzu ma dai abin da ya san yake yi ta san yake yi, wato chatting, wanda ya fi bawa komai mahimmanci shine yake yi da waya. Amma duk da haka ta ji daɗin zaman nasa don ko banza za ta baƙantawa Afiya da hakan. Wayar ya kai kunnensa bayan ya yi picking kiran da ya shigo tare da yin shiru yana saurare tsawon lokaci kana ya amsa da "Ok, a tattare komai waje ɗaya, gobe zan shigo in karɓa insha Allah. Komai ya kammalu sai kuma aikinmu na gaba. Na gode sosai, Allah ya bar ƙauna," ya faɗa. Zuba masa ido ta yi kafin kuma ta magantu. Menene za a tattara? Kayan gyaran mota? Wata mota ce ta daɗe da lalacewa ta ƙi gyaruwa shi tambayarsa ta yi menene za a tattara. Ya ce kayan gyaran mota ne. Wata mota ce da ta daɗe da lalacewa ta ƙi gyaruwa shi ne muka samo wasu kayan gyaran kuma muke faman za ta gyaru a wuce wajen mu bayar mu karɓi kuɗinmu. Allah ya taimaka, ta faɗa murya ba daɗi don ta so a ce wani ɗan business ya fara don ita gaskiya ba ta son irin wannan rayuwar. Ta fi son rayuwa irin ta masu kuɗi mai ɗauke da ƙyale-ƙyale da ƙawa. Daga kwancen da take ta ga ya miƙe ya buɗe wardrobe ya shiga ɗiban wasu takardu da bata san da su ba ya zuba cikin wata ƙaramar jaka ya rufe har da wani ɗan ƙaramin kwaɗo kana ya ajiye ya fita. Kallon jakar take da tunanin ta buɗe ko kuwa, sai dai ta daure ta hana kanta taɓawa don bata sani ba ko ba nisa ya yi ba. Take away yanzu ma ya kawo mata, sai dai yanzu guda ɗaya ne ba alkubus ɗin da ta ce tana so ba, ita kuma Afiya dafaffiyar soyayyiyar spaghetti ce da miya. Sai da ya kai mata nata sannan ya wuce da na Afiya ɗakinta. Kwance kan gado ya tadda ita ta lulluɓe da alama ta yi shirin bacci ne. Na gode kawai, ta ce masa ido rufe bayan ya ce mata ga abincinta nan. Kallonta ya yi na ɗan lokaci sai kuma ya juya ya fita ta raka bayan shi da zazzafar harara. Sabida ɓaci rai haka ta kwana ba ta ci abincin ba duk da tana jin yunwa. Da asuba ma haka ta wuce ledar ta fita alwala ta kuma tsallake ta ta gabatar da sallah. Ko da ta zo gyaran ɗaki haka ta ɗauke ta gefe ta gyara tare da share wajen sannan ta maida ta aji. Ta ƙudurta ranta wallahi ba za ta yi abin kari ba, ya sa kuɗinsa ya siyo musu abin da suke son ci mai daɗi, amma ba dai cikar ka mutu ba ba za ta sake dafa musu ita ba. Har ɗakin su ta gyara lokacin da ya dawo daga masallaci ko ya ƙi dawowa daga masallaci don gadon ma ba ta gyara ba don Amal na kwance ne a kai. Tana gama gyaran ko'ina ta shiga wanka abinta. Cikin atamfa riga da siket ta shirya wanda suka mata kyau duk da sun mata yawa don an yi su ne lokacin tana ainihin afiyanta ba yanzu da ba ta da sunan ba. Kan gado ta zauna ƙafa ɗaya kan ɗaya tana ‘yan waƙe-waƙenta da ta iya a gida saboda jin su da Ammar ke yi. Duk fa abin nan ƙarfin hali ne take yi don yunwa take ji, sai dai ai so take ta nuna masa ita ma ta san kanta yanzu. Shi kam sai daga masallaci can wajen Shirim ya tafi ya tattare komai da suka gama haɗawa ya baiwa Shirim ɗin bayan ya faɗa masa inda zai kai masa shi, shi kuma ya juya zuwa gida lokacin Attara ta ɗan gota. Da yunwa ya shigo don jiya da daddare bai ci wani abin a zo a gani ba wanda aikin da ya maida hankali a kai yanzu kuwa ji yake kamar zai ci babu. A falo ya zauna tare da miƙe ƙafafunsa ya shiga kiran Amal.
A na biyu ta amsa tare da sako kai falon daga bedroom, cikinta ya yi turtsitsi a gaba. Kusa da shi ta kai zaune da ƙyar yana mata sannu, ya ce kawo min abinci na, yunwa nake ji ba kaɗan ba. Ɗan jim ta yi cikin wani yanayi, ai kuwa ba na jin yau an yi girki a gidan nan. Ya ce ban gane ba, ya faɗa a tunzure. Ta ce to ai na ga har yanzu ba ta ce min ta gama ba. Na shiga kuma in duba na ga kicin ɗin ƙamas ba alamun an ɗora komai. Kafin ta gama kai ƙarshe sai ganin shi ta yi tsaye, bai yi wata wata ba ya nufi ɗakin Afiya. A kishingiɗe ya tadda ita lokacin ta bar waƙar sai girgiza ƙafa da take yi. Yo ai yunwar ba baiwa gidansu Afiya ba ce. Ina karin safen, ya faɗa, ta ce ina kwana, ta gaishe shi maimakon tambayar da ya mata. Karin safe na tambaye ki, wannan shine karo na ƙarshe, kar ki kuma damun da tambaya a matsayin amsa. Ta ce o yi haƙuri amma ban dafa ba. Zuwa lokacin tuni ya ƙanƙance ido cikin son zubar da tijara. Ke ban son salsalar iya shege, yau kuma wane dalilin kika ƙi dafawa? Saboda ba na son ku ci dole bayan babu daɗi, kawai maganin yunwa ne. Tunda akwai kuɗi jikinka ai sai ku yi take away ɗin a sauƙaƙe. Ta ƙarasa da murmushi a fuskarta duk da na ƙarfin hali ne ɗan murɗawar da cikinta yake yi ganin yadda ransa ya masifar ɓaci ya sa ta ɗan yi kalar tausayi. In yunwa kake ji ga nan abincin da ka kawo min jiya da daddare ban ci ba fa. Irin yadda ta kai shi ƙarshe in ya zauna yana kallon ta haka ya tabbatar zai sa mata hannu ne, don haka ya juya ya fita a zafafe da dariyar ita kam da dariyar jin daɗi ta bi bayansa yadda ta tabbatar ba zai ji ba. Ko banza dai ita ma ta san ta rama ɓata mata rai da suka yi shi da matarsa, musamman ma shi. Ledar ta janyo ta buɗe kawai har wani ajiyar zuciya ta sauke ganin babu abin da taliyar ta yi. Ai kuwa ta baje nan tsakar ɗakin ta shiga antayawa cikinta har ta kai linta, sannan ta ture ledar gefe tare da yin hamdala. Ba ta kai ga fitar da ledar waje ba sai ganin shi ta yi ya sake shigowa fuskar nan a haɗe kamar bai taɓa sanin dariya ba. Ban ledar abincin nan, Amal za ta ci kafin na kawo wani. Zaro ido ta yi wai ita irin alhini ɗin nan, ta ce ai kana fita na cinye don na zata ba za ku ci ba. Kalle ko wanka hannu ma ban gama yi ba. Yadda ya fita jiki a sanye ya sa ta fashe da dariya don ta ga alamun ya kai maƙura wajen ɓacin rai. Kawai sai ta auno Amal mai ciki har ƙarfe 9 ba ta yi kari ba bayan ta san yadda ciki yake sa mata cin abinci sosai. Allah ya sani ba ta yi don ta azabtar da ita ba sai don ta ji in maganin yunwan kamar yadda ta kira abincinta da bai da amfani. Ba ta san ya suka ƙare ba ita dai bayan kusan awa ɗaya da fitarsa ya kawo mata abinci cikin take away, ko arzikin magana ba ta samu ba ya dangwarar mata ya fita. Ita kuwa ta ce oho dai don ko banza ya ji yadda ta ji yadda idan ya mata wulaƙanci. Ture abincin da ta yi don ta ƙoshi ita kam sai kuma ta ajiye don anjima. Takaici take ji na yadda ba ta da wani abin yi a ɗakin daga sallah, karatu sai ko aiki, amma ko ɗan carbin nan ita ba ta da shi na yin lazimi. Kaɗaici sosai ya dame ta. Cikin haka ne Amal ta ɗaga labulen ta ce, ya ce ki haɗa kayanki da kike so za mu yi bulaguro. Kallon rashin fahimta ta yi mata sai dai kafin ta samu tabbatarwa tuni ta yi gaba abinta. Ba ta yi sanyin jiki ba ta bi bayanta da sauri don ba ta fahimci ma'anar hakan ba. Wai za a yi bulaguro? Ta bi shi ta tambaye ta wai za a yi bulaguro? Bai kalle ta bai gyaɗa kai tare da amsa mata da baki. Eh haka na ce, zuwa anjima bayan isha. Ba na son tarkace, ki tabbatar duk abin da kika ɗauka yana da amfani don ban da wajen da zan aje shirgi. Amma dai ka san yanayin da nake ciki ko saboda halin da yaya Ammar yake ciki. Ya ce to sai me? Ya tambaye ta a lalace.
Ba zan je ba, ta ba shi amsa kai tsaye, sai yanzu ya kalle ta sannan ya yi wani munafikin murmushi yana kaɗa ƙafa. Ina baki shawara da ki yadda na ce, idan kin ƙi ke za ki wahala, don ina tabbatar miki ko a raye ko a mace sai na tafi da ke. Kallon shi ta ce, to shi kenan, mu ga ta yadda za a yi hakan. Ta faɗa tana ficewa da sauri ranta na ɓaci jin yadda ya nuna rashin kulawa kan batun Yaya Ammar. Wai har ita yake tambaya sai me, sai me fa? Lallai za ta nuna masa wannan ba a fiyan da ba ce. Dama ita ta daɗe da sanin ba zai taɓa canjawa ba, ko ya yi ƙoƙarin hakan ba zai iya ba don bai saba ba. Shi ko da yaushe yana tattare da girman kai mara tausayi sai shegen son girma. A haka aka ƙarasa yinin ba tare da ta ɗauki ko tsinke daga inda yake ba, don ta bar shi a ranta ba za ta yi abin da ya ce ba kuma ba za ta bi shi ba duk abinsa. Ana idar da sallar isha ta fara jin tsayuwar motoci ƙofar gidansu, ba ta ba wa hakan muhimmanci ba sai da ta fara jin kamar shigowa ake. Can kuma take jin magana ƙasa-ƙasa da sahun tafiya alamun ana shiga ana fita. Haka ta yi ta zauna cikin zulumi har lokacin da ya ɗaga labulen ya tsaya daga bakin ƙofa. Ina kayan da kika haɗa za a fitar da su? Sai da ta sake haɗe fuska irin kar ya kawo mata wargin nan. Ni ai na faɗa maka babu inda zani. Bai ce mata komai ba sai shiga ɗakin da ya yi. Sakin baki ta tana kallon ikon Allah. Ganin yana naɗe hannun riga bata gama tunanin me zai yi ba sai ji ta ya saɓe ta kamar wata jaririya. Ai kuwa ta shiga ihu da kai masa duka. Ya sake ta sai dai ko kallon ta bai yi ba har sai da ya kai ta waje. Gaban wata baƙar mota mai shegen kyau ya tsaya, nan wani saurayi da bata san waye ba ya buɗe masa bayan motar inda ya sa ta, sannan ya bi ta ciki tare da mai da ƙofar ya rufe ya kulle motar. Ya ba da umarni inda kafin ta gama fahimtar me yake nufi sai ji ta kawai alamun dai an rufe ƙofar da gaske an sa musu lock. Ni ka bar ni, na ce ba zan je ba, me ruwanka da ni? Banza ya mata ta yi maganganunta kamar mahaukaciya kafin kuma ta fashe da kuka. Wannan ai zalunci ne. Na ce ba zan je ba, me dole sai an tirsasa ni, ko kuwa tsabar zalunci sai Allah ya saka min. Yanzu ma dai banza ya mata duk da yadda ransa ya soso na kiran ɗauko ta da ya yi da sunan zalunci, ga kuma Allah ya isa da take masa a wayanci. Bata lura tafiya suke ba har sai da ta ga sun fara barin gari, bata ankara ba ta ga gaba da baya babu wani gida kuma sai tarin bishiyu da suke ta wucewa alamun dai sun yi nisa da gari. Kuka ta sake fashewa da shi na zallar takaici, yanzu da ya ɗauko ta zai bar gari da ita, me yake nufi da ita? Ko tafiyar ce ai ya tsaya ta yi sallama ko da fafa ne, amma saboda mugunta da son zuciya ya ƙi hakan sai ɗauko ta ya yi ta ƙarfin tsiya. Tafiya na nisa kukan Afiya na raguwa har bacci ɓarawo ya saɗaɗo ya ƙwamushe ta. Jin shiru ya sa Saif kallon ta ya kuma sauke ajiyar zuciya bayan ya sauke numfashi. Lallai yarinyar nan ba ƙaramar rigimammiya ba ce. Bai san 'yar daru ba ce har haka sai yanzu. Kalli dai yadda ƙarfi da yaji ta sanya masa ciwon kai da kukanta na banza. Ita ma tafiyar ce ai ba ita kaɗai ba ce. Me yasa ita Amal ba ta masa turjiya ba bayan ita ma ba ta san da tafiyar ba sai ɗazun? Haka kuma 'yan uwanta a waya ta yi musu sallama. Gyara mata hannunta da ya lanƙwashe yana kallon motar bayan su ta gilas wadda a ciki ne Amal take. So fa su zauna su duka su ukun a wannan, amma rikitar da shi da ta ya sa ya ce kawai Amal ta shiga wata. Lafewa ya jikin kujera yana lumshe ido cikin sanyin bacci, shi ma ko ciwon kan zai bar shi. Bacci mai nauyi ya tafi da su gaba ɗaya da babu tashi. Ba su tashi farkawa ba sai da aka tsayar da motar. Dishi-dishi ta fara gani kafin a hankali ido ya fara washewa har ya buɗe gaba ɗaya. Idanunta da suka ɗan yi sarki da abin bacci suka yi ja kaɗan ware gaba ɗaya cikin bin gidan da kallo. Wani irin ƙayataccen compound ne da aka yi wa ado da shuke-shuke masu ban sha'awa, irin yadda furannin suka ba da kaloli masu kyau sai abin ya haska wajen. Bayan haka girman wajen kaɗai abin mamaki da ɗaukar hankali ne. Ba girma ne irin na mara fasali ɗin nan ba, a tsararren wuri ne da ya wadatu da kwaltar mai kyau da ɗaukar ido, har da wani roundabout ne ta wajen tsakiyar da yake zubar da ruwa wanda aka tsara gwanin burgewa. Bata gama dawowa daga mamakin ba sai gani ta ya ɓalle ƙofar ya fita, ita kam ta kasa magana. Duk yadda take ganin haɗuwa da tsarin gidansu sai ta gan shi kamar wani akurki kuma ƙauye idan aka haɗa da wannan. Banda haka ta yi yawo gidan manyan masu kuɗi hamshaƙai da suka ci suka tada kai, amma gida mai kyau da haɗuwa wannan bata taɓa gani ba, duk kuwa da bata shiga ciki ba. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam mu kwana.